Ya mana cikin kaddarawarsa da yardarsa da yasarewarsa muka kasance cikin masu rai masu kuma amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke gabatar da wannan ibada na ranar azumi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ibadan da muke yin nan dukkanin su karɓaɓɓu ne, albarkacin Annabi Muhammad, albarkacin Alƙur'ani. Mun yi magana jiya game da yadda Allah ya cewa ba zan bar ku kuna tare ba tare da na tantance mu'minai a cikin ku, na bayyana na bayyana munafikai a cikin ku ba, sai na dinga muku jarrabawa kala-kala, iri da iri, wanda wannan jarrabawan zai tona wa munafikai asiri, zai tona wa kuma kafirai asiri, ya bayyana muminai su ne hakikanin cancantattun wanda ya kamata su zauna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah subhanahu wataala yake ce mana, duk da shi Ubangiji madaukin sarki ba zai lekar da mu zuwa ga ilimin gaibu ba, amma abubuwan da ke ɓoye a cikin zuciyar munafikai da kafirai zai tona su ta hanyar sanar da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah yake ce mana lallai Allah ya zaɓi annabinsa, zai nuna masa makamancin wannan, wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu, suka ji tsoron Allah, suka bar munafunci, suka bar kafirci, wa'innan suna da lada mai girma. Allah ka sa muna cikin suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Allah. Ubangiji yake cewa kaga wa'inda Allah ya ba su dukiya, suna riƙe da dukiyan amma ba sa fidda zakka. Ubangiji ya ba su dukiya, sun tara, suna alfahari da shi, suna cewa mu ne muka kware, mu muka iya sana'a, ko aikin gwamnati na ne, ko ni na san dabaran da ne tara wannan dukiyan. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi. Wa'inda Ubangiji ya ba su wani abu na dukiya, amma wannan dukiyan Allah ne ya ba su, su kuma su suke ganin falalansu ne Allah ya ba su. To Allah ce kada su yi tsammanin cewa wannan abin alkhairi ne a gare su. Ubangiji ya baka dukiya, dukiyan yana nan, kana yin abin da kaga dama, kai tsammanin wannan abin alkhairi ne. Allah ce bal huwa sharrun lahum. A'a, sharri ne, ba alheri ba ne Allah ya ba mutum dukiya, dukiyan kuma ya zama ba a fidda zakka. Wannan sharri ne a gare shi, ba alkhairi ba ne. Allah ya ce mana sayutawwaquna ma bakhilu bihi, abin da suka yi kirai, suka yi rowa ba su ba da zakkan sannan ba, Allah dai sa wannan abin a ɗaura musu shi ta yadda dai zamto an kewaye su da wannan dukiyan, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa Abi Dharr al-Ghifari, Allah kara masa yadda, yace in tahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, naje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala, Annabi sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ko kuma wallazi la ilaha ghairuhu. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, na rantse da sarkin da babu wani Ubangiji sai shi. Ma min rajulin takunu lahu iblun aw ganin babu wani mutumin da zai mallaki raƙumi ko ya mallaki saniya ko ya mallaki tumaki, in ji Annabi Muhammad, la yu'addi haqqaha, kuma bai ba da wannan tumaki ko raƙumi ya cire ya ba da haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura masa ya bayar ba. Ubangiji ya ɗaura maka haƙƙi cewa za ka fidda zakka, kai kuma baka ba da wannan zakkan ba, ka ƙi ka biya subhanahu wata'ala ya tabbatar maka. Annabi yake cewa duk wanda ya haka, illa utiya biha yawmal qiyamati, ko illa ata biha yawmal qiyamati, ranan kiyama in shanu ne Allah ya baka baka fidda zakkan su ba, in raƙuma ne baka fidda zakkan su ba, Allah subhanahu wataala zai sa a ɗaura maka wa'innan raƙuma da shanu ɗin, ka zo da su ranar tashin alkiyama.
In kuma tarin dukiya ne da filaye, su ma Allah ya sa a ɗaura maka su a wuya, ka zo da su ranar tashin alkiyama. A'zamu ma takunu, da ta zo ta da a ƙara musu kumbura. Wa asmanuhu, da su zama suna da kitse, su yi nauyi. In dabbobi ne, in ƙasa ne kuma za a ɗauko shi tun daga ƙasa a kawo maka shi. Manzo Allah ya ce ta ɗauhu bi akhfafiha, da su ta taka mai ita da kofatansu, watan ɗauhu, da su ta sukansa da ƙahonsu, bi quruniha, da ƙahonsu. Kullama jazat ukhraha, duk wanda suka wuce, ruddat alaihi ulaha, sai Allah ya yi umarni a maida su su koma farko. Hatta shin kiyama haka za su yi ta yi masa, hatta yuqda bainan nasi, har a yi hukunci, na wuta ya je wuta, na aljanna ya je aljanna. Shi wahalar da za a masa na azaba kenan. Al-Imam Abu Huraira ya ƙara rawaitan hadisi game da irin wannan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wanda ba sa ba da zakka. Hadisin da za mu gani hadisai da yawa, manzo Allah ya ce idan mutum ya bar duniya, tun daga kabari, in dai baya yin zakka, za a ɗauko dukiyanka sai a misalta shi ya zamto wato irin maciji ɗin nan mai gogaggen kai, shi ne wanda ya fi kowanne dafi. Idan macijin ya zo zai nannaɗe mutum, ya nannaɗe shi, sai ya tsaya daidai kansa, sai ya ce, "Ka gane ni?" Mutum zai ce, "Ban gane ka bai." Ce, "Ni ne dukiyanka, ana maluka, ana kanzuka, ni ne dukiyanka da baka ba da zakka, ni ne taskar da ka dinga ɓoyewa baka ba da zakka ba, shine Allah ya misalta ni in maka uquba." Wannan dukiyan zai ta saran mutum da dafi mai muni, dafin maciji, kuma za a ninka masa bala'in wannan macijin. Allah mun tuba. Hakikatan ba da zakka ba mutum ne ya alfarma wa musulunci ba. Ba da zakka wajibi ne a cikin dukiyanka, haƙƙin Allah ne da haƙƙin mutane. Kuma shi zakka wani irin abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala shi ya bar wa kansa sani. Me yasa Ubangiji ya tsara zakka ne a karɓa a wajen masu wadata ba wa talakawa? Zamanin baya kafin zuwan manzon Allah, yanda ake ba da zakka ya bambanta da yanzu. Da idan mutum yana da wadata zai cire zakka ne sai ya tara a ƙofan gidansa. Idan kuɗi ne ya tara a ƙofan gari, in hatsi ne ma haka. Idan Allah ya karɓa zakkan, sai Allah ya turo wuta, wutan sai ta zo sai ta ƙone zakkan, sai ka dinga murna, alhamdulillah, Allah ya karɓa. Mu kuma albarkacin manzon Allah, Allah sai ya ce duk abin da aka samu a raba ma talakawa. Kaga na farko kai ka kuɓuta daga wajen Ubangiji, na biyu ka tsarkake dukiyanka, na uku ka ƙara sa soyayyanka a jikin al'umma. To sai ya zamto mutanenmu ba sa yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya bashi lauhu na attaura, da ya buɗe attauran yana karantawa, ya ce, "Ya Ubangiji, na ga wasu al'umma da aka amincewa su injilansu na ƙirjinsu. Ubangiji, ka sanya wannan su zama al'umma na." Allah ya ce masa, "Wannan ba al'umman ka ba ne, wannan al'umman Annabi Muhammad ne." Ya ce, "Ya Ubangiji, na karanta a cikin wannan allunan cewa akwai wata al'umma da kake son su, sunansu Hammaduna, al'umma ne wanda suke sunansu abin godiya, masu godiya kuma. Sannan idan sun maka laifi, Ubangiji, za ka yafe musu zunubansu matukan sun ce suna neman gafara. Ya Ubangiji, ka sanya su al'umma na." Allah ya ce, "Ba al'umman ka ba ne, wannan al'umma Annabi Muhammad ne." Ya ce, "Ubangiji, to na karanta a cikin wannan takardu, na ga al'umma masu gajerun rayuka amma kuma masu tarin ladan aiki. Ya Ubangiji, ka sanya su zama al'umma na." Allah ya ce, "Wannan ba al'umman ka ba ne, al'umma Annabi Muhammad ne." Ya ce, "Ya Ubangiji, na karanta akwai wasu al'umma da ka yi su da ana eban kuɗi daga masu wadatar su ana ba wa talakawansu, saɓanin mu al'umman mu, in mutum ya zakka sai dai a tara, in wuta ya zo ya ƙona, Allah ya karɓa kenan. In kuma Allah bai karɓa ba, ya ban maka abinka, kowa ya sani zuciyanka ba na halal ba ne." Ya ce, "Ubangiji, to ina son ka sanya al'umma na nima idan an karɓa daga masu wadata a ba wa talakawa." Allah ya ce, "Wannan al'umma Annabi Muhammad ne kawai." Ya ce, "Ubangiji, na karanta a cikin wannan attaura, abin da na gani shine akwai al'umman da su idan suka je suka yaki aka samu ganima, ganiman su rabawa za a yi. Mu kuma idan mun samu ganima sai dai a tara a ƙona shi, Ubangiji zai turo wuta ta cinye wannan, shine abin da Ubangiji ya karɓa. Ubangiji, ka sanya wannan zama al'umma na." Allah ya ce, "Wannan ma ba al'umman ka ba ne, al'umma Annabi Muhammad ne." Annabi Musa sai yadda Allah ne ya ce, "Ya Ubangiji, ka sanya ni ma in zamo ɗaya daga cikin al'umman wannan annabi." Shine Allah yake ce masa, "A'a ya Musa, wayannan al'umma al'umma Annabi Muhammad ne. Inni tsafaituka alan nasi Bi risalati ko kuma bi risalati a wani kira'an, wa bi kalami fa khuz ma atituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, kar ka raina abin da na baka. Kai ma ka manta ne, na zaɓe ka fiye da mutane da dama, na kuma turo ka a matsayin manzo, sannan na baka littafi, ka ɗauki wannan allunan da na baka ka je ka cigaba da karantawa, wannan ka gode mini abin da na yi maka, domin wasu ban musu wannan ba. Kuma ka je ka umarci mutanenka su yi ta karanta abubuwa da na ba su, su yi ayyuka mai kyau, su mara samu alkhairi. Ma'ana idan mun fahimta, zakka ga al'umman Annabi Muhammadu wannan wani alfarma ne Allah ya so. Idan Ubangiji ya so zai iya cewa mu ma duk wanda ya fidda zakka a tara ta ƙone, amma sai Allah bai yi haka ba. Za ka cire zakka ka ba wa makusantanka, ma'aikatanka, abokanka, abokan mu'amalarka. Wanda ba zai ci zakkanka ba kawai shine wanda kake ciyar da shi, ko kuma wanda ya wadata da abin da kai baka da bukatan ka bashi. Saka muna lallai kira ga al'umma, fidda zakka haƙƙin Allah ne kuma wajibi ne. Kada mu zo mu ba mu fidda zakkan nan ba, ba mu ba da haƙƙin Ubangiji ba, kuma sannan dukiyan ya zo ya lalace a hannunmu. Nawa ne wanda suke da dukiya? Mutum ya tara dukiyan, akwai dukiyan, amma dukiyan bai amfane shi ba, ta yanda dukiyan yana nan kana gani dukiyan zai lalace a hannunka, kana gani. Nawa ne wanda ake faɗin wane yau kuma gashi nan yana nan babu shi. To babu abin da mutum zai gode wa Allah kamar lokacin da Allah ya masa wadata, ya yi abin da ya kamata. To ina ba ku shawari da kuma wanda suke jin mu, sako yana kai musu, mu yi ƙoƙari mu cire haƙƙin Allah a cikin abin da Allah ya ba mu. Akwai wanda zaka ga suna da ƙoƙari, da su kira suna tambaya, malam ina da dukiya ya kai kaza, nawa ne zakkansa? Ka rubuta masa, ka lissafa masa, ya je shi ya je cire zakkansa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wanda zai je cire zakka. Kuma idan ka cire zakka, misali kana nan garin Bauchi, zakkan da ka cire ɗin nan, abin da ake so mutan Bauchi su shaida wannan zakkan. Kada ya zama asalin ka kai dan Lagos ne ko dan Kano ne ko dan wani gari, kana kasuwanci a garin Bauchi, sai ka cire zakka. Zakkan da ka cire nan sai ka ɗauka ka mayar cikin ƴan uwanka a can Lagos. Su kuma mutanen da suke nan kana ta ah lafiya lafiya ana tattafawa. To kana ja wa kanka rashin aminci tsakaninka da su. Na biyu, ba za su maka shaida ba, kuma ƴan uwanka nan ba su za su maka shaida ba. Idan wa'innan garin suka maka shaida, shine shaidan da zai bi ka. Saka muna ba da tunatarwa ga al'umma, mu sani haƙƙin Allah ne zakka, ba haƙƙin mu ba ne. Kuma haƙƙin Ubangiji, mutum ya bayar wa Ubangiji haƙƙinsa, ya kai wa talakawan Allah. Talakawan nan Allah yana son su kuma ya yarda da su. Idan baka ba da haƙƙin nan ba, to Ubangiji zai barka da dukiyan shi ya baka, kuma shi san da zai karɓa. To shine Allah yake cewa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle wanda muka ba su dukiya, wala yahsibanna alladhina, lalle wa'inda muka ba su wadata, muka ba su dukiya, amma suka zamto yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi, suna rowa da abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na falalansa, suna tsammanin wannan khairul lahum, alkhairi ne gare su. Allah ce bal huwa sharrun lahum, a'a sharri ne a gare su. Kuma sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a azabtar da su, a ɗaura musu abin da suka yi rowan nan da shi ranar tashin kiyama. Za su zo da shi filin mahshar kuma suna gani bala'i zai faɗa musu a kansu. Allah yake cewa wannan shine abin da zai faru. Sannan kuma walillahi mirasu samawati wal ardi. Idan ka so ka ba da zakka, in ka so kar ka bayar. Ubangiji shike da gadan duk abin da ke cikin sammai da kasai. In ya so sai ya karɓa ya ba mu wasu ba 'ya'yanka ba. Dama da yawa ka ki bayarwa ne saboda ka tara wa 'ya'yanka. To Ubangiji sai ya karɓa sai ya ba mu wasu. Allah yake cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji yana sane da abin da kuke aikatawa. Akwai kisan da ake bayarwa na wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi sahabi ne wanda yake matalauci. Idan an yi sallah ana assalamu alaikum, sai aga ya tashi kafin kowa. Da ya tashi sai ya koma gida. Wani lokaci sai bayan rana ya fito sai ya zo. Rana aka ce sai manzo Allah ya ce masa, wani ya kake yin wani ɗabi'a irin na munafikai? Daga an yi sallama ya ka tashi ka tafi. Domin a tsarin musulunci idan an yi sallama, musulmin na gari ba zai tashi ya fita a masallaci daga a ce assalamu alaikum kai burka fita. Wannan hali ne na munafikai. Amma hali na mutanen kirki Allah ya gaya mana Qur'ani ko? Fa idza farakta fansab wa ila rabbika fargab. Idan ka yarda da sallah, ka zauna a wannan wajen, ka nemi kwaɗayi a wajen Ubangijinka. Kana da bukatun duniya, kana da bukatun lahira.
Sai ka roƙa a wajen Allah. Amma daga an ce assalamu alaikum ka fita a masallaci, wannan yana nuna alamu ne na mutum munafiki ne. Yana ba da wato falala. Annabi ya ce babu addu'an da aka fi karɓa kamar addu'an da mutum ya yi ta a lokacin da ana sallama. Idan aka idar da sallama, mutum bayan ya yi wa'innan wurdan, to ya karanci addu'a kuma. Shi sa za mu ga ya kawo wa'innan hadisai to da suke nuna cewa idan mutum ya sai annabi ya sa aka kira shi. Me yasa ya yi irin wannan halayen? Sai ya ce, ya rasu lokaci ya fita, sai wufe in tashi in je ni. Mun addu'a, ina son Allah ya bani. Manzala ce a zauna a kai, in an sallan ka je ka kai mata, in an samu kaya za mu ba ku. Bayan wasu lokaci sake dawowa ya samu annabi, ya ce, ya Rasulullahi, kai min addu'a in samu kuɗi. Addu'a. Yana shan washa ne. A cire wannan wayan ka sa wani mana. A cire ku a sa wani ayi offline. Ya yi offline kawai. Sai manzo Allah ya ce, to zan maka addu'a. Annabi sai ya masa addu'a. Addu'an da manzo Allah ya masa shine Allah ya masa wadata, Allah ya masa arziki. To wannan addu'an da manzo Allah ya masa din, take sai ya fara zama wa cikin masu kuɗin mutan Madina. Yau yana da wadata, gobe yana da wadata, kuɗi ninkuwa yake, ninkuwa yake, ninkuwa yake, har sai da ta kai ga cewa ya zamto salloli ba zai iya yiwa ya zo duka guda biyar a rana ba. Sai dai ya zaɓi asbahi, ana asbahi in ya tafi zai wuce kula da dabbobinsa, sai sallan magariba ya zo. Tun yana iya zuwa la'asar, ya zama bai zuwa la'asar sai magariba. Har ya zama bai zuwa magariban ma, kai dukiya suka ma nisan tashi daga gari, sai dai yana zuwa a sati. Lokacin da aka sauka da aya na cewa a ba da zakka, manzo Allah ya tura masa akan cewa ya ba da zakka. Da aka je masu duban da zakkan, sai ya ce musu to su ware mai zakkan. Da suka ware zakka, ya ga yawan kayan zakkan, ya ce wai yanzu duka wannan da aje a ba da wa talakawa kenan? Eh, shi anya ko dai tun da annabi shi min addu'a dai shi ma yana son bashi wani kaso mai tsoka ne, ko ni ko kuma ya barin ebina wanda zan bawa annabi. Sai aka turo suka ga manzon Allah ga abin da wani ya ce. Annabi ya ce to ku karɓa zakkansa, ku bar masa. Haka annabi ya gama rayuwansa. Sai bayan sayyidina Abubakar, sai ya zo wajen sayyidina Abubakar yana kuka, wai ya kawo zakka. Abubakar ya ce annabi ya ki karɓan naka ne in karɓa? Bayan sayyidina Abubakar ya zo wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce Abubakar ma ya ki karɓan naka bayan manzo Allah.